Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin irin wa'annan labarai namu sai hai ingantattu guda biyu. Da farko dai, masu saurare, za ku ji cewa shugaban tsaron sojojin Najeriya gabaki ɗaya, wato dai Ministry of Defense, Badaru Abubakar, ya fito fili ya bayyana wa duniya cewa nan ba da jimawa ba za su kawo ƙarshen 'yan bindiga a Najeriya, musamman ma waɗanda suke a dajin nan na Zamfara da Kebbi da Sokoto da kuma dai wato dai Katsina. Masu saurare, in ba ku manta ba, a kwanakin baya Ministry of Defense, wato dai Badaru Abubakar, ya ba da umarni kan cewa lallai lallai a kawo masa gawar shugaban wato dai bindigar Najeriya, Badar Najeriya, wato dai Bello Turji Kacalla. Amma dai har yanzu abin ya gagara. Masu saurare, wasannan da harka cikin shirin na yau nan ma dai, masu saurare, za ku ƙarin cewa tun fa kimanin alaf shekara ta 2022 rahotanni suka bayyana mana cewa wasu da ake zargin cewa 'yan bindiga ne sun kama wani kalar tsoho. Yayin tabbas, masu saurare, wato dai wannan dai tsoho a halin yanzu ya can a hannun su, amma sai dai tabbas fa a halin yanzu sun ce lallai su fa sun matuƙar gajiya da ajiye shi. To don haka a yanzu lallai za su sake shi. Masu saurare, waɗannan su ne nan labaran da za mu kawo muku a shirin namu na yanzu. Masu saurare, da kun ga sai ku gyara zaman ku domin jin labaran har ƙarshe. Masu saurare, amma fa kada ku manta kuma fa kuna da damar bayyana mana irin naku ra'ayoyin, masu saurare. Amma duka kafin nan za mu so da ya kasance wannan shine fa kiran zuwa na farko wannan tashar na mai albarka da ku yi subscribing tare da mana alamar sanarwa da musamman labarukan namu a nan gaba. To ga dai ci gaban rahotannin a halin yanzu. Babu abin da za mu ce wa Allah sai godiya, domin tabbatar masu yare 'yan kwanakin nan jihar nan ta Zamfara da Kebbi da Sokoto da ma duka Katsina, tabbatar masu wurare a cikin yaƙin da ke fafatawa, lallai wato dai sojoji ne suke samun nasara kan 'yan ta'adda, musamman ma wato dai abun nan da ake cewa Operation Fansan Yamma, da a halin yanzu dai ya fake hannun Janar Christopher Musa, hafsan tsaro na Najeriya gabaki ɗaya, wanda aka wato dai fa daga masa wannan alhaki. Ministry of Defense dai da kansa, wato dai Badaru Abubakar Talamis, ya fito fili yana mai wato dai fa bayyana wa duniya cewa lallai in Allah ya yarda nan ba da jimawa ba, in Allah ya yarda za su kawo ƙarshen insecurity a Najeriya, kama daga dajin na Zamfara da Kebbi da kuma dai Sokoto da Katsina. Masu saurare, sannan kuma sai labarin namu na ƙarshe, wato dai al'amarin kalar tsoho mai ban mamaki, yayin da ya wato dai gagari 'yan bindigar Najeriya har ta kai ta kawo da sun ce lallai lallai a halin yanzu su sun gaji, kawai dai za su sake shi ne tafi ya kama gabansa. To Allah ya ƙara za mu ce wa wannan 'yan bindiga, domin tabbas wannan wato dai tsoho ya ci kuɗi a banza, ya sha magani a banza, kuma ya ci abinci a banza, kuma an ba shi wurin kwana a banza. Masu da duka sanin muku shirin nan na yanzu su ta cin shirin nan jama'a, mu huta lafiya saboda ci abinci mu, amin.